Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce naga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku tallace-tallace, yau ma mun kawo muku talla. Tallan Pocket Broker. In har ka kasance kana yin trading, ka san me ake nufi da broker. Kuma a cikin Pocket Broker an ware wani ɓangare mai suna social trading. Mutane da dama sun samu kuɗi da social trading. Kamar yadda nake nuna muku su a cikin screen ɗin wannan bidiyon. Zan nuna muku yadda za ku yi rijista da kuma yadda za ku yi amfani da shi. Za ku yi amfani da Gmail ɗinku, sannan kuma ku saka security, sannan kuma ku yi amfani da promo code ɗin da muka saka muku a jikin bidiyon nan domin mu ga daga inda kuka yi rijista. Sannan kuma bayan ka yi rijista, idan kana so ka yi trading, ba dole sai ka yi depositing ba. Kana iya gayyato mutane sannan ka yi investing da abin da suke a kai. Sannan kuma idan kana so ka yi depositing, nan ma akwai ɓangaren da za ka yi wannan depositing ɗin. Kowa ya san depositing nan ne inda ake saka kuɗi. Sannan kuma zan nuna muku yadda ake trading da kuma yadda za ku samu kuɗi a Pocket Broker. To kamar dai haka da kuke gani, ina nuna muku ne yadda ake samun kuɗi a Pocket Broker harkan trading da kuma mutanen da suka samu kuɗi a Pocket Broker. Da haka ina gayyatan ku kuma da kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari, ku zo wannan harkan domin kuma ku samu kuɗi a cikinsa. Sannan kuma akwai ɓangare na musamman na withdraw. Kowa ya san withdraw nan ne gurin cire kuɗi. Kana iya cire kuɗinka su zo cikin account ɗinka a cikin minti guda. Don haka za ku iya cire kuɗinku ta USD ko kuma ta Bitcoin, kuma kuɗin direct za su sauka cikin account ɗinku. Ku yi amfani da promo code ɗin da muka saka muku a jikin wannan bidiyon domin yin rijista. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina ƙara gaya muku fa, kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari. Ku zo cikin wannan tafiyar domin a gudu tare a tsira tare da ku.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa ƙwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa ƙwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya.
Momi, ɗazu da ya Imran ya zo na ji abubuwan da kuka tattauna.
Ke kuma yaushe kika zama haka, Samira? Har da idan mutane suna magana daman zuwa kike ki laɓe ki ji me ake faɗa?
A'a Momi.
To da kika ji sai me? Na ce da kika ji sai me?
Mommy, gani ne yaya Imran mutumin kirki ne. Duk da bamu tashi da shi ba, amma yana girmama mu fiye da kima. Ba dan shi ba da tuni a wancan daren na kashe kaina, tuni bana duniyar. Duk da irin son da nake masa, amma lokaci guda aka zo aka ce ɗan uwana ne shi. Yaya Imran shi ya tunatar da ni abin da na manta. Shi ya sa min farin ciki a cikin zuciyata. Sannan kuma shi ne wanda ya sa na yarda na karɓi ƙaddarar da Allah ya ƙaddaro min. Da dai Mommy, ina ganin cewa rashin adalci ne a ce mishi ya haƙura da abin da yake so saboda ya Abakar.
Babu ruwanki, duka 'ya'yana ne. Masalaha ni na san inda zan yi masalaha ta, ba abin da ya shafe ki ba ne wannan.
To amma Mommy, kina ganin cewa idan shi yaya Imran ya amince, kina ganin ita Hairanar za ta amince? Da bakinki kika faɗa min irin son da take masa, da kuma irin damuwar da ta shiga a saboda shi. Mommy, ta yaya ne kike tunanin za ta rabu da wanda take so ta ɗauki wanda ya ƙuntata mata? Ko baki san irin azabar da ya Abakar ya gana mata a cikin rayuwarta ba?
Allah rufe min baki, kar ki ƙara shiga cikin waɗannan maganganun. Magana ki ce, ina ruwanki da azabar da ya kuntata mata? Ke za ki gaya min abin da zan yi?
A'a Mommy, ba haka ba ne. Allah ya huci zuciyarki. Ni da ma tunatarwa ce ne.
Ke kin isa ki tunatar da ni? Sai dai ki tunatar da kanki, kar in ƙara jin bakinki a cikin irin waɗannan maganganun. Da Allah tashi ki bani waje.
Allah ya huci zuciyarki.
Kar ku gana zake so ne min amo. Yayi min.
Daman ya daɗe yana son Hairana, idan da dama na wannan alfarma da na nema ka bar mai ita.
Abubakar, duk ta inda za ka biyo ba za ka taɓa yin nasara a kaina ba. Hairana ta Imran ce, kuma ba zan taɓa barin ka ka ƙara cutar da Hairana ba. Zan yi duk abin da zan iya yi ganin na dakatar da haka. Wannan shi ne.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani? Tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi.
Ya kana nema ka ƙara turarenka ne? Eh, ko ni na ɗauko ta? Kana nema ka ƙara min da turare?
To za a bar gawa a haka ne? To mutane wari. Kwanan ta bifa a haka. Kuma kai ka san irin wannan ɗika ɗikan ba su iya wari ba. In suka tashi gaba ɗaya warin su yake fita waje kowa yake.
Ni wallahi wallahi tsoro nake ma kar ta kumbura, wallahi ta fashe bam. Allah.
Da Allah, dan Annabi ku dakata da Allah. Gaba ɗaya na fuskanci ma ba hankali kuka cika ba wallahi. Ku a tsaya a yi maslaha, a san me ya kamata a yi a fita daga wannan daga gidan nan, amma ku kun tsaya kuna ta wani zancen banza, zancen hufi, wannan ta fashe ta yi waye, na ruwanmu da wannan zancen.
Yanzu oga, za a ɗauki gawa da rana ne niki niki a fitar ita waje.
Ruwa daman dole ka faɗa ka yi. Yanzu gashi nan kai gashi nan ka aikata abin da kai kaɗai ka janyo mana, duk gashi muna ciki yanzu. Kai kaɗai ka aikata, amma yanzu gashi duk ta ritsa da mu.
Ni ko wallahi shi isa in za ka yi mu'amala da mutum, kar ka je ka ɗauko mai kambun baka ko mai bakin iyaye ko kuma wanda hau take bin sa. A to yanzu yadda ya gano tsotsarsa ake.
Ni dai gashi nan Allah ya haɗa ni da shi.
To.
Ban san wani iri ba ne.
Hagin.
Wallahi ban san wani iri ba ne, amma gashi nan dai Allah ya haɗa ni da ƙaddara ta.
Kuma fa wallahi oga, bari ma ka ji. Ni fa tunda na shigo ɗakin nan ba abin da na yi mata. Shi da fa kawai ake. Na ɗauko ruwan sanyi na ce mata ungwasha. Daga shan ruwan sanyin nan kawai ta mutuwa Android ɗaya ita kaɗai.
Kai yanzu kai ka ruwan sanyin ka bata ta sha? Ka tabbata ruwan sanyin ka bata ta sha?
Ruwan sanyi ne kawai.
Ina wuni?
Ai rana sannan ki. Ji kike irin kin tsane na ɗin nan ko?
A'a. Ba za a mutum ya tsana ɗan uwansa.
Yana iya yiwa mana. Idan har ɗan uwan ya kasance halayyarsa ba ta da kyau, kamar dai yacce na kasance, to dole za ka iya tsanar halin mutum.
Haka ne, ka yi gaskiya. Halin mutum ake tsana, ba wai shi kansa mutum ba. Maganar gaskiya, ko da ba ka son mutum, kyawawan halinsa yana sawa ka so shi.
Correct. Kyawawan halinki sun sa ni na fahimci wace ce ke. Abin da nake so in gaya miki yanzu, kada ba ki karɓe shi ba, na so ki fahimce shi. I made a mistake sosai ta yacce na bi da ke na ban daraja ki ba yacce kowace mace tana so a daraja ta. Ki rasa wannan a gurina shi ya kawo du ta wayar da aka samu. Amma a halin yanzu a duniya ta ba na jin mutum da nake so in kasance da shi face ke. A halin yanzu ba abin da na fi so irin in kasance tare da ke. I am very sure za ki ji abin wani bambara kai. Daga zuciyata nake gaya miki.
Ni?
Ke ɗin kuwa. Ba na son dogon bayani. Lokacin da kika yi nesa da mu, a lokacin na gano mahimmancinki. Dama an ce ba ka gane mahimmancin abu sai ka rasa shi. Tabbas na yi abubuwa na rashin kyautawa, amma na yi su ne based on tunanina na wancan lokacin. Abubuwan da na aikata, na aikata su ne, kuma ko da ke ce a matsayin da nake, za ki iya aikata irin wannan abun. Ko Ubangijinmu baya kama mu da laifin da ba mu sani ba, sai dai a kama mu da laifin da me yasa ba mu nemi sani akan abun ba. So na samu wannan matsalar.
Amma ka san da haka ka cutar da wanda ba ruwansu. Me yasa ka sa aka kulle baban Imran da kuma ƙawata?
Haka ne, kamar yadda na gaya miki, na aikata duk abubuwan ne a lokacin da nake da rashin sani. Sai na yi gajen haƙuri in jira har in fahimci gaskiya. Sai na hau dokin zuciya na yanke hukuncin da na abin da na aikata. Kuma ina jin nadama akan haka.
Amma me yasa baka ji ka nemi yafiyarsu ba?
Wannan shine abin da ya dace, sai kuma ban yi ba.
Wai ka tabbata wannan ruwan ka bata ta sha?
Shi ta sha min.
Kai. Anya, anya wannan ruwan ka bata ta sha kuwa?
Shi ne mana.
To amma wannan ruwan ka bata ta sha kuma?
Ita ta sha.
Baka zuba komai a ciki ba? A mutum ba a shaidarsa ko gurin police station kaji yau kun saba da ɗan sanda, gobe a kawo ka aikata laifi, zai ce gaskiya mun kwana biyu ba mu haɗu ba. Ko ba haka ba? Dole lalle ba mamaki ko ka gurɓace, ko ba haka ba ne? To amma wannan abun riƙe ka gani, ba shi ya sha.
Allah ko?
Allah ka ba shi ya sha.
Sha mana.
Sha.
Kamar.
Ka sha mana.
In dai ba wani abu ka saka a ciki ba, ka sha mana.
To na sani ko kamfanin da suka zuba mata guba a ciki.
Kai, ya kake faɗan wannan kalma, abin da a inji ake zaro shi da ƙyar ake kwancewa ma ake buɗewa?
Maimakon ku gwada shayi kuma sai kuma in sha.
Karba ka sha malam.
Wallahi ba zan sha ba.
Wallahi ka sha.
Wallahi ka sha.
Wallahi sai ka sha.
Na ji labarin mahaifinka ya caccanza sunan kamfanonuwansa, ya maye gurbinsa da sunayenka. To abin ya yi kyau, Allah sanya alkhairi.
Amin mama, wannan haka yake.
Masha
Ya ma ce akwai ragowar da za a je a nuna ma. Waɗanda duk zan koma ina kula masa da su.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, sai a kula sosai, a kula. Eh, sai a kula. Mahaifiyarka ta zo mini da zancen yarinyar nan da Abubakar. Maganar soyayyarsu.
A mama, wannan ai ba wani abu ba ne, kawai dai na amsa mata ne saboda ba na son ai ta jan abu, ai ta jan dogon zance. Amma maganar gaskiya ai ba zan iya barin Hairana ba gaskiya. Ba ma zan iya rayuwa ba tare da ita ba gaskiya. Kuma ita ma na san ba ma za ta yarda ta auri Abubakar nan ba. To kawai dai na yi haka ne saboda ita maman ta gane wa idonta, sannan shi ma Abubakar ɗin ya tabbatar wa da kansa. Amma ba zan iya rabuwa da ita ba gaskiya.
To amma Imran, mutane fa ba sa son alaƙarka da wannan yarinyar. Ya za a yi?
A mama, son mutane ko rashin son mutane ba shi yake nuna alherin abu ko akasinsa ba. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sau tari da akwai abubuwan da zaka ga mutane inda za su taru gaba ɗayansu gaba ɗaya don su cutar da kai akan wani abu ƙwaya ɗaya, ba su isa su cutar da kai ba sai abin da Allah ya kadarta ma. Haka zalika da za su taru gabaki ɗayansu kuma don su amfanar da kai abu guda ɗaya, duka su ma ba za su iya amfanar da kai ba sai abin da Allah ya kadarta.
Gaskiya ne.
Shi kuma Allah shi ya fi kowa hikima. Duk abin da ke ga ya tsara, to da akwai dalilin da ya sa ya tsara shi.
Wannan haka yake.
Ina da tabbacin cewa haɗuwata da Hairana da soyayyata da Hairana abubuwa ne mabambanta. Da kika ɗauko tun daga dalilin zuwa na gidan nasu da haɗuwar da muka yi, da dalilin soyayyar ta ya sa na bar gida, dalilin barin gidan ya sa mota ta kaɗe ni, dalilin haka, dalilin haka, abubuwa da yawa waɗanda Sai san kawai akwai abin da Ubangiji yake nufi.
Wannan haka yake.
Saboda haka abu ɗaya kawai da za ku yi mana da shi shine addu'a.
Addu'a kan ana nan ana yin sa. Ubangiji Allah ya raba ku da sharrin mutum da aljan. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin mama. Na matuƙar godiya.
Gaskiya ne.
Na ji kamar ma sun idar da sallah.
Baban naka yana hanya ai. Yanzu ka ai idar da sallah, yana hanyar tahowa. Sai ka ɗan jira shi.
A ba komai, zan jira shi. Ba ai ba komai ai, tunda aka riga aka zauna ai zuwa kuma ya zama ai ni ban sun idar da sallah za ka ba mamaki kiga ya shigo.
Yanzu zai dawo.
Wayo ciki na.
Kai? Wayo cikinsa.
Ka kashe shi ko? Ka kashe shi ko?
To yanzu ya za a yi da gawa biyu?
Ka kashe shi ko?
Wa, ka kashe shi ba kai ka tuttula mai hanya ba ta ƙarfin tsiya?
Ka yi kisa. Ka kashe.
Kai?
Goda. Gaida ku.
A kai da ganin sa busheshen nan wallahi ba lallai ne ya mutu ba, ba zai mutu da wuri ba fa.
Abin da ya samu.
Allah.
Kai. Na riƙe wallahi.
Ne?
Ka kashe.
Wayo ciki na, wayo Allah.
Kai.
Kai.
Ni wani bala'i ne ka.
Wayo ciki na, wayo.
Ka yi kisa biyu kenan ka kashe.
A'a.
Wallahi da an zo haka zan ce duk ka kasu.
Ni ban ba ma nan nake ba ma.
Me?
Ni wallahi.
Wallahi.
Kwaɗayi na aburin na
Wallahi aka zo zan ce duk kai ka kashe su.
Wa?
Kai.
Kai ɗin banza?
Wallahi.
Kai ina muka san ka ne? A ina na san ka?
Gidan waye ne?
Eh?
Gidan waye ne?
Gidan wa na sani?
Gidana ne.
Haba.
Kai.
Wallahi ban ma sani ba. Na?
Shi ya kashe ta dai, amma ni bai kashe ni ba. In an zo a ce shi ya kashe ta, amma ni ba shi ya kashe ni.
Ƙarya kake.
Ba kai ma ba tafiya kake nan ba.
Bai sai kashe ni ba wallahi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan da tarbiyyar da muke baka ɗan nan, a nan haka zaka asaranta man da ita?
Yaya, wanke wanke fa nake taya ta.
Wan Uban namu zaka yi wa shari?
Wani ya ci ba.
Uban mu zaka yi wa shari? Kai yanzu ka rasa wanda zaka yi wa shari sai uban mu? La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Ba abban ne ya ce mu dinga taya su aiki ba in sun fito suna wanke wanke ko shara?
Ba za dai ka daina min sharin ba. Ni kake wa kumbure kumbure?
Wallahi ya Magaji, abin da kake baya dacewa a gidan, wallahi sai na ga hajiyar mu.
Nan gaba kawai to fighting za a fara. Zo ka dake ni. Za ka dake ni ne?
A'a, ya kamata ka dinga abin da ya dace.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Duniya ta zo ƙarshe. Ko dai saboda ya ganki ne yasa yake mun wannan eh hegen ne?
To waye sani?
Rijalu rijalu rijalu. Kai. To ya ake ciki ne yau ɗin? Yau fa ya kamata fa eh ya.
Ka yi kyau fa.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Ka ga yacce ka fito kuwa?
Allah ko.
Ba ƙarya.
A wuce haka. To ya za a yi?
Kamar yacce aka saba.
Mu zuba ta kenan.
Ka sani mana.
La ilaha illallah. To ya kamata yanzu ki tashi saboda yau dole a yi rigijin.
Allah.
Za a gyagije. Akwai sabuwar waƙar da Obizan da ya sake ta, kin gane?
Allah.
A'a.
To za ka bani irin abin da ka bani ranar?
Drinks, juice.
Da me kuma?
Eh?
Da me kuma?
Pizza, shawarma.
Me shawarma?
Wani kananadaddan abu na tura.
Wannan wanda yana lalata wa mutum ciki ai ko?
Sai a kawo miki boga.
To shikenan mu Zan ci wallahi.
Za ki ci boga ai. Da burabusko na India.
Zan ci.
Tashi mu je.
Allah.
A'a, ayyo Allah. Tashi mu je. Ba ki da matsala. Mu zuba ta.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Wallahi ka san dai da na kawo 'yata gidan nan. Magaji da Kwandam suna neman su lalata min 'yata. Kuma ka tabbatar babarsu masifaffiya ce, ƙara kora na za su sa a yi.
Suna ina?
Suna can baya. Don Allah kai kaɗai ya dace mu gayawa. Da na gode. Jajirtacce, Allah ya sa. Allah ya sa, Allah ya baka wallahi.
Kamar yadda Fidi ta faɗa, ni ɗin zararriya ce, bai kamata in je in yi wa Hairana haka ba. Ban ma fara ba, san ka ba ranar dainawa. Hello? Alhamdulillah. Za ki shigo ne? Idan zai yiwu ina so ki zo mu je wani waje. Ke dai ki zo mana. Idan kin zo sai ki tabbatar. Sai kin zo tukunna. San ka ni ma zan so ka ji tausayi.
So ne,
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sanin ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Nan kuma kula gurin aka yi ni? Ka. Au. Shi ma kuna tana ma ina da makulli.
A a. Me hakan da Allah? Matsa da Allah, da Allah. Dan Allah, me wannan yanzu zaka zo kawai ka buɗe mutum gida?
Yaushe ka zama haka?
A'a, ba magana yaushe na zama haka ba ne.
A yaushe ka zama haka?
Yanzu dan na aminta da kai kawai na baka mukulli shikenan sai na ce ba ko bana nan ka zo ka buɗe min gida?
Wani ga kai kama mukulli ce duk sanda na buƙaci gurin nan yau nake zuwa gurin ko ba ne yau.
To kuma dai amma yadda ai bata ce haka ba ko? Na yadda da bawan Allah na ɗau mukulli na bashi.
Me zai? Eh.
Kawai ko bana nan ma sai ya zo ya dinga buɗe min gida?
A yanzu ba za ka shiga ba saboda batiran sola ne a ciki.
Yawwa, ai shine.
Na amana aka baya a ciki.
Yawwa. Shine.
Fanel ne a ciki. Ni za yi iyaka nan?
Ina fa ɗin to? Ina fa ɗin?
Kaga. Shiga mutuwar yawa aika ka ce.
A to abokin cin mushe ma a ɓoye
Wa? Kai?
Kai.
maruƙa.
Saboda wancan an cin amana shine wannan karan ma kake so a yi?
Gafara nan, gafara nan, sha sha sha.
Zo ka wuce, zo.
A da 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 lauje
Kai kakka sake.
Kaga.
lauje lauje tsaya tsaya lauje tsaya da Allah tsaya da Allah a tsaya tsaya gidan nan ba na ba ne.
Bari, bari, bari. Naka ne.
To a ban min kana.
Ka isa?
Je ka da Allah.
Ashe ba tare ƙarya ne. Kai, kai,
Je a
Da kai kaɗai ai gwara ku kaɗai.
Kai ba za ka zo mu riƙe shi ba?
In ce mar me?
Eh?
In ce mar na riƙe in ce mar me?
Ka zo ka kama mana shi.
A'a.
Mu fita da shi.
Ai da kai kaɗai gwara ku kaɗai.
Allah ya ji kanmu.
Alaikum salam. Lafiya lau. Okay. Tuna, da Allah ina Usman?
Usman a yana ƙasa, na baro shi na bar shi.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum. Anta Hairana, yau kuma ba za a ce mu zauna ba?
Za ku iya zama. Kwandem, da Allah shiga ciki ka kawo masu ruwa ko?
Anta Hairana, ina mai ƙara baki haƙuri a bisa kalamaina na rashin ɗa'a.
Wallahi kar ki damu, ai na riga na miki uzuri. Ya wuce.
Shikenan, na gode. Amma Anta Hairana, Imran yana matuƙar son ki sosai.
Na sani.
To ai sai ki tashi mu tafi ko?
Shikenan.
Ok, za ku tafi? To mu je sai na taka muku zuwa ƙasa.
Ni dama ba ruwana. Eh, ni dama ba ruwana billahi ba ruwana.
Ina me kake nufi wai? Me a zauna mana zauna.
Me? Shiga ni.
Zauna da ka ta da Allah.
Wallahi da ka ƙyale shi kwarfo kafafuwansa zan ya zube.
Zauna. Zauna mana. Zauna mana. Ka isa?
Allah. Ka isa ka shigo cikin nan ka
Ya isa ma?
Ka ci amana ta.
fi.
Na ci na ci
Allah ya tsine ma albarka.
Kafafuwansa.
nan na tare ka a bakin ƙofa na ce kar ka shigo gidan nan. Kai ka nuna dan kafaffiya ne sai ka shigo har da wani kana da safiya makulli gashi nan ka azar ka je.
Ka gaya min me yake faruwa ciki?
Sai dan ce maka
Na sani wallahi ba zan shigo ba.
A ƙofar gidan za a gaya ma?
Ni tun da nake a gidan mu ko mutuwa ba ta bai ba balle an kwana a gindin gawa.
A to kuma Allah ya jarrabe ka yake haƙuri.
ai shi ne.
Ka zauna.
Allah ya isa Allah la ilaha illallah wal
Sai ma ka haifa.
Kai billahi la ilaha illa hu in kuka ce za ku yi mun hauka a gidan nan na rantse da Allah sai in kashe kaina a gawa biyu wallahi.
Allah ya isa.
Wallahi da ma ka yi kyau wallahi.
Wallahi.
Wallahi da ma ka kashe kan naka.
Na gaya 'yan sanda.
Aw.
Ka kai kanka?
Yi wallahi.
Ka ina ma haka, ina ma haka, ina ma haka ta faru.
Gaskiya ne.
Ku kama akwai ɗan milla gunka ba he hadiya.
Me?
Wai.
Wa mai ɗan milla?
Wai.
Dan dalla.
Ai kaɗan ma kenan a baka ɗan milla ka hadiya ka gadiya.
Dan dalla kace ko?
Ɗan dalla yake ko ɗan milla wannan abun?
Ka san Allah? Wallahi tallahi kira 'yan sanda. Billahi da zai kira 'yan sanda.
A tashi, tashi, tashi ka je.
Shi kenan ma.
Tashi ka je. Ni ma so nake a kira 'yan sandan dan in fita. A isko kai ne da kai? Aljanu za ka wa mutane? Ne na iya sauke ruƙiya kowace iri ce wallahi.
Wa man qada illa qunduhu.
Allah dan Allah baka kira su. Ni na fi son ma kawai 'yan sanda gidan nan.
Yafi.
Dan Allah ka Shi ya janyo wannan masifar amma kuma ya
Eshe yafi. Gafara nan.
To ni na dawo ka koran ma.
A ni ya za kore ka? Ya za kore ka?
Ba sai fihi kake da ni tunda baka tun yarinyar nan ta mutu. Idan ba ka ƙauna ta a gidan nan ka ce kawai ka nu fita.
Mu ma nan ma fushin muke da kai.
Ka farkon zan sa bai faɗi haka ba.
A to dama ma.
Amma yadda ya saka ni cikin masifa ka je yake cewa an kore.
Wata tsiya ce ma zama
Kai mu kuke cika baki. Wallahi wallahi sai ka fita din. Allah tashin fita.
Girman Allah Sai ne fita.
Fita mana. Wallahi ya fita. Abin nan.
Wallahi ba zai Ba wanda zai fita.
Fita. Ba ka fita ba?
Ka ga min abin da zama ke ɓaci.
In ka ga ya fita daga gidan nan wallahi yadda kace ta tashi ya ja
Za ta tashi ba lakwamsa ce.
Kawai mu ɗauki wannan gawar mu je mu yadda ita mu bi dare kawai mu yasar da ita.
To a ɗora ma ita ma.
Haka ce?
Yi.
Haka ce?
Eh.
Wai kai ya sunan cutar nan da kake faɗa?
Lakwamsa.
Aikin banza aikin wofi. Ai ko lasa ce wannan matar billahi ladi ta wuce. Mu bi dare mu lallaba mu yi jam'i cikin dare mu ɗauke ta mu je mu yasar da ita. Ishe.
Ni ma dai haka nace. Nace ni ban taɓa jin wata cuta wai da za a ce in an mutu za a dawo ba.
Lakwamsa?
Eh, ita din.
Cututtukan nan akwai su da yawa amma lakwamsa wallahi a Tanzania in mutum ya mutu hey shekara ma wani lokacin ya
An magana Tanzania, Tanzania banza Tanzania mu.
Allah ya daga Tanzania. Kawai dan dai na zo Najeriya. Ka san ita Najeriya in mutum ya zo cikin ta da ka san sigara haka take in ta kama mutum. Dan dai kawai ba zan iya koma ƙasar mu ba dai wallahi Allah. Allah
ne sha sha sha.
Kai kai dala dala kun mini shi dala. Duk wannan zancen da kuke ta yi dan wannan abun bai faru a cikin ɗaki ɗaya daga cikin ku ba ne ba. Da a ce abu ya faru a cikin ɗaya daga cikin ku da ba wannan zancen kuke ba.
Kai yanzu ba abin alfahari ne ma yau mutum ya zo da baƙuwa ɗakin ka ta mutu ba.
Abin wannan ɗin?
Ya sha sha ga yana
Yanzu ko masifa muka shiga nan yanzu ko kama ma ka za ka yi ni gidana ne na kowa shiga cikin masifa.
Mutuwa shahada za ka yi.
Is this dirty moonshine of which you speak?
Amma kun zo kuna ta wani zance ko wannan kana magana kaza kaza kaza.
Kai daidai Allah ya ma albarka. Me zai hana ku bani dama in je in ɗauko ɗan sahu wani aboki na mai ɗan sahu?
A ai hagu ma sai a baka ba ma dama.
He fucked up.
Sai a baka hagu. Da yake kai mahaukaci ne kawai shikenan ka je ka ɗauko ɗan sahu. Kai tunaninka a sa ta a ciki a fita da ita.
To dabara ma Wai shawara zai nuna mana wace iri shawara ce ba mai kan ga wannan ba sai da ka zo za ka zo ka yaushe ka zo kwanan mu nawa da gawar.
Yan sanda su je su kama ku.
Ai ku ba ku da hankali. Da abin da aka sai an yi kwana-kwana an wannan sai mun yi magariba jaki.
Ga shawara. Tunda kowa ta sai ke bayarwa.
Eh.
Kuma za ku yaba da shawara ta.
Menene?
Mu je masallaci mu ɗauko makara. Mu zo da ita gidan nan mu ajiye mu je mu tara jama'ar unguwa. Ni zan ce kanwata ce ta mutu a ɗakin nan. A sallace ta aje abu ne ta ba shi kenan ba.
Amma gaskiya mahaukaci ne kai wallahi.
Sama nake cizo ina ban inuwar jirgi da gudu.
Mugun da ne kai wallahi. Mahaukaci.
Ta ƙone.
Ba za mahaukacin wuri. Yanzu wannan shawara ce.
To mu bar ma ita.
Basir ne.
Yanzu aka zo bai ranar na aka fitar da ita ana cikin sallah babban yanzu zai iya ganin ta ko wani dan unguwa sai ya gani.
Warai kuwa.
Kaga ni ba za ɗau shawara ta ba kawai tashin fita.
Gafara nan.
Ina zaka?
In fita mana.
Wallahi ya fita.
Wallahi ba zai.
Allah ya tun da ya zo da hakan ya
Allah ka ce in fita.
Ni ban isa ba.
Me zan yi ma ranka ya
Lokacin da ka zo ai durƙusa ƙasa kake kana uga uga na baka masauki. Amma yanzu da ka janyo mun jarfa sai in ce ka fita?
Wallahi sai ya fita. Allah ka fita mana.
Kai dan halak ne kai zuciya ka ce ka fita daga gidan nan.
To ni na ce ka fita.
Wallahi ba zai fita ba.
Kai wallahi sai ya Allah ya fita.
Wallahi ba zai fita.
Amma ba da gawar ba.
A ita za ka ɗauka ku fita.
Ban gane da ita.
Wallahi da ita za ka fita. A wuta kake kai kadai? A baka
To ni a ce in fita mana.
To kai tafi da ita.
Ni na kata? Ba
Allah ne ya kawo ta amma kuma
Sama taka? Sama taka.
Kai kace za ka yi mana kuka a nan wallahi shaƙe kaza. Allah. Sai ta fara motsi fa. Shi nake ji.
Haba. Ni ma dai na ji nishin nan. Ai na ne ne.
Wallahi.
A nan ne fa.
Ita ce?
Ita ce.
A ka hannu ne na motsa.
Ai ta ci jihe ka ce.
Ai ku kaga inda ta farka. Wallahi wallahi huci a zan rama hina yi soyayya da ita.
Wannan ɗin?
Yi wallahi.
Duk inda maita take kwahe na sai na kama. Akan wannan To ka so ta.
Ai na fi ƙarfin ka wallahi. Wallahi wallahi na fi ƙarfin ka.
Ka so ta.
Tana farka zan kore ka daga gidan nan wallahi. Mu zama mu da
Zan haɗa ofishin bijilanti ko a ƙofar gidan nan.
Mahaukatan banza. Muna ta kanmu kuna ta kanku.
Ah, wayan nan?
Ban gane kana ta kanka.
Ayan da ka san kadangaru haka ce, ka san kadangare ne ya tsaya a jikin garu. Yan uwansa kadangaru wallahi yi kaɗai ya ce yi kaɗai ma zama mata 10 yi kaɗai zai aure.
Yi mana.
Wallahi wata cuta ce lagonsa.
Kai ɗan mahaukaciya ne. Mai tarko baya daga kara. Dan buhun ubanka. Gahin da mara motsi.
Yanzu ka zauna a nan, mu za mu fita mu je.
Hairana kenan. Zuwan ba zata haka? Ai da kin kira ni na zo da kaina gidan na same ki.
A'a wallahi ba haka ba ne ba, kawai dai ina son in dan fito waje ne, so sai na gaya ma Umma na ce bari in ƙara su kinga. Dama Al'amin ne ya ba da wayar ki ce in kawo miki gashi.
Da kin barta don mun yi magana ma da Umar ya ce zai kawo mun wata.
A'a, ki dai bari ki ji ƙarin dawo miki da wayar ki saboda za ki iya amfani da ita.
To shikenan. Yawa, ban faɗa miki ba. Al'amin fa ya zo jiya.
Ya zo? To me kika ce masa?
Ce masa ne komai ya wuce.
Wai duk girman kan nan na yayi Al'amin, amma shine ya tako har gida ya zo Zainab ya baki haƙuri?
Wallahi ni da na gan shi ma tsorata ne.
Ta abin da mamaki. To akwai yadda aka yi. Bari ki ga in tashi in tafi.
To shikenan, mu je in raka ki. Ke dai ba kya son zama a gidan nan. Sauri sauri kike yi.
In ji wa ya faɗa miki? Wai ce miki ba na son zama, kawai dai ina sauri ne saboda ya kamata ki
Gashi nan.
Salamu alaikum.
kada. Wa alaikum salam. Umma. Sanda dawowa. Ina wuni?
Rike gaisuwar ki a bakin ki. Tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki farko. Yarinya tana zaman zaman ta cikin gidan nan. Bata san hawa ba, san sauka ba. Kika shigo kika kakara mata masifa, kika kakara mata bala'i. Kika ja mata abin da yarinya nan kwanan ta 5 a police station. Haka ne ruwa ne tsaki da ƙyar na karɓo ta. Sai da na aron ₦20,000 sannan na je na karɓo ta. Ko akwai ɗan iskan da ya belinta? Ki gaya min in ji. Na ce miki akwai ɗan iskan da ya taya ni wajen belinta? Inda ba da a ce ba na nan, da yarinya nan ta shiga uku ta lalace. Wa zai belinta? Yanzu ma da kika gaji ta dawo shine kika lallabo kika zo. Ko zuwa kika ki samu a ƙara kama ta ma shine ban sani ba. Me ya kawo ki? Ni bari ki ji. Tun ranar da kika fara zuwa gidan nan na ganki simi simi, na san wallahi ba za a yi abin arziki a tare da ke ba. Kwata kwata ni baki kwanta min a zuciyata ba. Dan dai kawai bayan da zan yi. Dan Allah, dan manzan Allah kan ƙara ganin ki tare da iyata. In ko na sake ganin ki da ita wallahi, kin ji na ce Allah, wallahi tallahi ko ce za ta raba ni da ke. Tunda ke baki san arziki ba.
Mama, wallahi tallahi Hairana bata san komai a game da wannan al'amarin ba.
Daga yau wallahi sai yau na raba ku rabuwa ta har abada, babu ke babu ita. Yawwa, yarinya da ta san ta buƙato ta gudu shine ke baki da aiki sai binta ko? To na raba ki da ita daga yau sai yau.
Ubangiji Allah ya baki haƙuri, ya baki haƙuri.
Amin. Na ce miki amin. Ga hanya wuce.
Zainab, bari in tafi.
Ina zaki? Ina zaki na ce miki? Yanzu yarinya da ta san ta buƙato ta gudu shine kika zaɓe ta a kaina? To je ki gani. Wallahi kika fita kin fita kenan bita. Na saki bita. Tunda ke bisa ciwon kanki ba. Abin da zaki?
Shi so an faɗi yana sanyawan jini, to yau kuma gashi.
Samira.
Na'am Fidi.
Allah bana so ki shiga damuwa. Saboda insha Allah Allah zai mayar miki da gurbin abin da kika rasa. Ko da yake ma ai ba rasa shi kai ba. Dan yanzu ne ya sake shigowa cikin rayuwarki. Akan yi soyayya ma a rabu. So amma kin san soyayyar ɗan uwa ko an rabu duk rintsi da wuya dai ana tare.
Haka ne, maganar ki gaskiya ne Fidi. Kuma na ji daɗi da na samu ƙawa irin ki. Don ban taɓa haɗuwa da mace irin ki ba. Kina faɗa min gaskiya ko ina so ko ba na so.
Ni ma na ji daɗi da kasancewarki a matsayin ƙawata wacce take gaya min, wacce take ƙaunata don Allah. Allah ya bar mu tare.
Amin ya Allah.
Masifaffiyar ƙawa.
So ne, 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 so ne.
Wannan irin wulakanci ne, ina zaune zaki zo ki share ni.
Tun ɗazu kana ga ina yin sharan ka zo ka zauna a nan wurin.
To ba ni kika gani a zaune ba, so yake in tashi ki share?
Sani, ni kake yi wa rashin kunya sai ka ce wata sa'arka ko kuma ƙanwarka?
To ke wace irin shashasha ce ina zaune ba za ki zo ki share ni?
Sani, ni kake cewa shashasha? Sa'arka ce ni?
Ki kamara.
Sani, ashe baka da hankali? Bayar ka bace wannan? Wato rahin mutuncin naka har ya kai kai ka ɗaga hannu ka mare ta.
Baba, yarinyar nan ce ina zaune za ta zo ta share ni.
Ita ce yarinyar taka? Ba me yasa ba za ka tashi ba? Shashashan banza, shashashan wofi. Haka ke ce mata shashasha. In ka qalilil adab. Ma tastahi min Allah wala tastahi min abuka.
Assalamu alaikum.
Wai yaron nan saboda tsabar rahin mutunci wannan yarinya zai ɗaga hannu ya mare ta. A gidan nan?
To.
A gidan nan? Wallahi ya sake da zan da kai. Shashashan banza, shashashan wofi.
Gaskiya baba, ni fa a gidan nan bana ganewa. Kwana biyu gaba ɗaya ka fi fifita yarinyar nan akan mu ba 'yan gidan nan ba ne. Kawai.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ni za ka gaya haka? Kai ba ka da hankali ashe? Ni za ka dubi tsaba idanu ka gaya mu?
Ke kake ja yaran nan Haba baba.
Sani, Sani.
Wallahi na san yadda zan da ku duka wallahi. Ba ya faɗan da zan ke gidan nan ya juya ni wallahi.
Sani. Sani.
Shashashan banza, shashashan Wallahi duk yadda zan da kai sai na yi.
Me yasa kake yin wannan? Bai kamata a ce kana yin irin wa'annan abubuwan ba. Komai haƙuri ake yi, Sani. Sai kai haƙuri, in ka ba haƙuri komai lokaci ne zai wuce. Ka gane ai.
Kai yanzu nufin ka aka za mu zauna a ci gaba da wulaƙanta mu duk saboda waccan matar?
A'a, ka gane ba magana wulaƙanci nake ba, komai da kake gani lokaci ne zai zo ya wuce. Duk yacce aka ce ba mahaifiyarka a gida, to ka tabbatar kana tare da ƙalubale. Irin wannan haƙuri ake yi.
To ba haƙurin ne ya ja mana wannan abun ba?
A'a, ka gane mahaifinka ne, ba yacce za ka yi da shi.
To kawai sai in ban mai gidan ai ko?
A'a, ka to ka tafi ina in ka ban mai gida?
Zan je in nemi wani gurin.
A'a, ba zai yiwu ba. Yanzu abin da za a yi, mu je ka ba shi haƙuri.
Ba wani haƙuri da zan ba shi.
Sani, kai kana da matsala.
Kai kake ja waccan matar take mana abin da take mana a gidan nan.
To in ka ce za ka yi rashin kunya, wa za ka yi wa laifin? Duka laifin mahaifinmu, laifin mahaifiyarmu zai gani, gani zai yi kamar ita ta sa muke yin wannan abubuwa. Ka gane? Haƙuri za ka yi, mu je yanzu ka ba shi haƙuri.
Kai gaskiya ba zan iya ba shi haƙuri akan waccan matar.
Sani, ni a matsayina na ɗan uwanka ina baka shawara, mu je ka ba shi haƙuri. Ni za ka yi wa, ba ita za ka yi wa, ni za ka yi wa. Haba Sani, ya kake haka? In ban zo na same ka ba, wa zan je na samu?
Yanzu a ƙa'ida yadda mahaifin yake da wannan kuɗin, ya kamata mu dinga irin wannan rayuwa a gidan nan? Kana ganin fa kamar ba 'yan gidan ba haka muke zaune a gidan fa.
To menene? Lokaci ne. Kawai kai ma ka yi ƙoƙari ka nemi naka. Wani lokaci nan gaba kaɗan mai bisi ya zo ya ce ka taimaka mai. Kai za ka ɗauki nauyin gidan.
Abincin da ake zuba waccan yarinyar da ta zo yanzu tana ƙoƙarin share ni, shi ake zuba mana mu biyu.
To menene da abinci? In ka ci shikenan, lokaci ne.
To me amfanin kuɗin da baban namu yake da shi?
Sai ka fita ka je ka siya da naka. Shi yasa nake gaya ma ka nemi sana'a, ka nemi kuɗi. Wani lokaci nan gaba kaɗan kai za ka ringa taimaka mai. Kai za ka ɗauki nauyin gidan gaba ɗaya. Mu da kai da ni da kai za mu ɗauki nauyin. To menene? Mace ce fa. Nan gaba kaɗan aurar da ita za a yi ta tafi shikenan. Yanzu abin da zai faru, mu je ka ba shi haƙuri, Sani. Mu je, haba, kakkace komai dan Allah, mu je, mu je, mu je.
Hairana, don Allah, don Annabi ki haƙuri da abin da Umma ta miki. Kin san ita mahaifiyata ce, ba ta so ta ga abin da zai taɓa ni.
Ranta ne ya ɓaci sosai shi yasa, kuma kin san halin yadda wa'ansu iyayen yake. Ita mahaifiyata ce, ba ta so ta ga wani abu ya same ni.
Zainab kenan, ba komai, na fahimce ta. Kuma kin san me? Ni ban ga laifinta ba. Kuma kin san me Zainab, ke ma ya kamata ki bi umarninta. Ki yi abin da ta ce miki.
Zainab, ban gane abin da kike nufi ba.
Zainab kenan, kin gane abin da nake nufi. Zainab kenan. Wallahi, wallahi kin gani nan, ni ba na son matsala. Ko kaɗan. Don haka ki yi haƙuri kamar yadda kika bani shawara. Ina ɗauka. Ni ma ina baki shawara cikin mutuntawa Zainab. Ki rabu da ni, ki bi umarninta.
Haba Hairana, ke ma kin san abin da ba zan taɓa iyawa ba kenan a cikin rayuwata.
Ba zan iya rabuwa da ke ba, kamar yadda ba zan iya rabuwa da mamata ba.
Zainab kenan. Ni dai Allah shi ne shaida ba zan so ki samu matsala a rayuwarki ba Zainab. Don haka ina mai baki haƙuri. Don Allah ki yi haƙuri Zainab.
Hairana, yanzu ni kike cewa in tafi in barki, ba za ki iya yafe wa mahaifiyata ba kenan?
Zainab kenan. Mahaifiyarki tamkar mahaifiyata take. Shi yasa nake girmama ta. Ki yi haƙuri, ba mu da wani zaɓi. Kuma kin san dole ta faɗi haka tunda da gaske na bar gida.
Kar ku gana zaƙe so ne min amo.
Amma fa ba guduwa ne ba.
Ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba.
Assalamu alaikum. A'a. Kaga Hajiya Rabi ikon Allah, Hajiya Rabi ikon God.
Na'am Maimuna, ya daren?
A lafiya kalau wallahi, sai alkhairi. Ke wallahi bugowa ne. Eh, ina son in tuna miki cewa gobe ne fa insha Allah koma wurin nan ko?
Yi wallahi, sai yanzu da kika kira ni kika tuna min. Wallahi na manta, anya ko zan samu zuwa wajen nan?
Me? A'a, gaskiya Rabi kake min haka. Kar ki min haka Rabi. Ke kan kin san cewa ba fa ganewa zan ba. Ba zan taɓa gane gurin nan bare in mai da kaina gun.
Allah ko?
Imana.
To ba damuwa, zan yi ƙoƙari na ga mun je tare.
Haba dan Allah dan Annabi. Ko ke fa? Shikenan. Na gode. Haba my friend friend to London. To masha Allah. To Allah ya kai mu. Na gode.
Soye, soye ya shige mini.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Hannunta gashi nan motsi yake. Ha, motsi take. Wallahi nishi na ji tana yi. Ba na gaya muku ba?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Shahada an la ilaha illallah wa shahada anna Rasulullah.
Masoyiya ta dawo. Iya ta dawo.
Shahada an la ilaha illallah shahada anna.
Alhamdulillah. An gode maka.
Allahumma ajirni fi masibati.
Alhamdulillah. Ke ta kin gani nan, gani nan.
Kai ne.
Ni ne saurayi.
Ke ni na kaki gidan nan.
Iya kaso ya kashe ki.
Ni ne masoyin nan.
Shi ya so ya kashe ki.
Malam, su waye ku?
Ke Za ki farka ki dinga ce mana su waye mu.
Wa?
Ni ne masoyin ki, ni na kaki gidan nan ai.
Kin gani nan. Kai su waye mu ki nemi ki raina mana hankali.
Shi ne shugaban, to ka gani?
Bare kuwa.
Haba, haba, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Ai alhamdulillah, na gaya muku ai ni.
Bari kawai.
Ai da wannan kwanciyar gara gudun. Ni da ma ciwon gudun ne kamata.
Gwara gudun mana saboda ni
Shi wannan dan mahaukaciyar ba sai wani haɗare kake kamar da aka yi mutuwa.
Wallahi.
Maimakon ku taya ni in kamo ta in dare ta cikin gidan nan.
Ina? Ta dawo ina?
Kai da Allah, ni wani maimaici ma kuke te kuna ta wani abu nan.
Ba daga Zariyan aka haifar ba.
Ai kai ne dan Zariya. Ni bari in je kan wani tsotsin ya sake faɗa mu.
A tafiya za kai?
A tafiya.
Ƙara huta. Ƙara huta.
A ina ba ruwa na.
Mu je. Barakallahi alazim sai an yi. Mai na. Gado aka ban min gidan?
Ha.
Bari mu canjan ku.
Ina?
Wajen kwana 5 ma nan a zaune muke ba.
Ha ba ai ka gama kuma wallahi. Kai ma yanzu daga nan ko ciki ba za ka koma ba wallahi. Kayan ka ma zan ɗauko maka wallahi ka bar gidan nan kai ma.
Mace ta raba mu?
Ta raba mu.
Ta tafi ba.
Ta ah. Kai ma banta za ka yi.
Ya za ka rufe ƙofa? Wallahi in dai ka koran kayan gidan a nan gurin.
Kayanka. A jakarka.
Ka kora?
Ƙwarai kwa.
Dama baka ƙaunata?
Ba na ƙaunarka. Ni ƙaunata kake ka janyo wannan masifa? Waya cikin tarko.
To kai yanzu ba abin alfahari ne mace ta mutu a ɗakin ka ba?
Da Allah jika. Wallahi bin su za ka yi. Wallahi bin su za ka yi. Kuma daga yau na ɗau darasi.
Ka ji tsoron Allah.
Mu je. Fita mana. Ko ba za ka fita ba ne? Fita. Ko gidan uwarka ne?
Gidan uwarka ne.
Sukutul hubasa nanu mannana. Falabasa sun ga kafin malakan wata salsala ka kam sirrin kenan. Hajiya Rabi, kun dawo kenan. Eh, me Allah labari.
Labari boka yana gurinka, amma dai da alama abubuwa boka sun fara yin kyau. Dan mun fara ganin nasara a lamarin sosai ma kuwa.
Mu din na wasa ne.
Gaskiya ne boka.
Ai nasara ma tukunna.
Gashi kamar yadda ka umarta kuma aka yi alkawari.
To sun cika dare?
Dare.
To kin san irin waɗannan raba daidai muke da mutanen. Shi yasa ba mu cika killace su ba? A'a, ai za su biya ni. Ai ina karɓa ma za su biya ni. Eh, ai akwai dukuli darababbe ina kama zai ce ba su cika ba. Sun cika ku a ya a ai sun cika.
Ga nasara ai dole mu cika alƙawari.
To ku tashi ku tafi. Eh, ku tashi ku tafi. Amma fa duk lokacin da za ku dawo ku tabbatar Asabar ce, saboda na ga muku ita ranar ku. Akwai guzuri. Dukuli ne ya kawo. Eh, saboda shi aljani dukuli duk harka irin wannan na shiga tsakani to aikinsa ne. Eh, saboda haka ke zan bawa riƙe shi da kyau.
Na karɓa?
Ai karɓi, kake damu. Ai an gama masa komai. Karɓi. Ki killace shi. A karɓi, kai ki ji komai, kai ki ji komai, ai kake ji komai, riƙe shi. Kake ji karɓi, karɓi, karɓi. Karbi.
To.
Haba. Yau. Karbi. To idan kika je gida, kina sa kafa ki ta hagu. Kar ki sa kafar dama. Ki shiga da kafar hagu. Kina sa kafar hagu ta gefen hagun. Cikin dare ki fito ki haƙa miki bunne a wurin. Eh.
Cikin dare kenan.
Cikin dare. Eh, sai Asabar.
To shi
Ya ku tashi ku je. Kar ku samu damuwa saboda ina da ganawa da aljanu. Eh, yanzu akwai wanda nan tura shi birnin Sin, akwai wani dutse zai ɗauko mini. Eh, wani aiki zai na farraƙu. Eh, ɗaya kuma na tura shi lan tsandan. Eh, shi ma akwai ɗan azurfa da zai ɗauko mini daga can. Akwai wani aiki zai shi kuma na soyayya ne. Eh, ku tashi ku je.
To shi ke.
Eh, ku tashi ku je. Sai Asabar.
To Allah.
Eh, sai Asabar.
Kai. Zauna. Na ka tafi tun shekaran jiya ka bar mana gida.
Wallahi ranka ya daɗe, kaddara ce. Na tafi wannan ana wani yara haka ana guje-guje. To kawai sai ɗan sanda suka biyo. Nuna musu ni ba ma ɗan nan ba ne, ɗan Tanzania ne, amma wallahi wani riƙe mun wuta da gudu haka sai da ya riƙo ni wallahi. Wallahi.
Su 'yan sandan da suka kama ka ba sa ba da dama a yi waya ka kirawo gidan da kake aiki.
Yadda na ce man masu tofis. Wallahi.
Kai.
Na?
Wannan gurin ka koma ko?
Wallahi ba can na je ba. Wallahi a ba ranka dai. Ni? Haba. Ni da ma gaba ɗaya ma to ina wannan.
Idan ka sake tafiya ka bar mana gida.
Eh.
Sai da na kira wasu 'yan kamfani suka zo suka tsaya. Idan ka sake tafiya ka bar mana gida ka kori kanka.
An Allah ya dama wallahi ba zan sake ba. In Allah ya.
Kuma idan na bincike na gano wannan gurin ka je.
To ranka
Na gano wannan gurin ka je. Ka kori kanka.
To ranka ya daɗe, ni ina ma zan abin nan. Ai ba ma ɓangaren da zan wasa.
Na dai gaya
To.
Kullum.
Nana ta ma magana. Abu kawai ya mutum Allah ta mutum ma ko a ɗakin wani gidansa ai sai mu kwana. Wanda dai kawai dai.
To amma wai ya aka yi ma na yi kuskure ma a rayuwata ma wai har da Imran ne a cikin gidanmu ban sani ba. Aka ba shi masauki aka zaunar da shi a cikin gidanmu. Holy shit. Amma fa ba zai yiwu ba fa. Wallahi tallahi ko ana ha maza ha mata. Ai ranar ta wace ni kadai.
Uga cokali, kwangilan nan ta yara ce.
A karɓa.
Amma ba akwai riski ba.
Tunda na ce a karɓa ina san abin da na taka.
Abubakar, ka zo gida yanzu.
Mami, ina faɗa miki cewa gaskiya ni ba zan ƙara zuwa gidan nan ba.
Ban gane ba za ka ƙara zuwa ba, ka san na ce maka bana son wannan taurin kan naka. Ka zo, magana za mu yi mai mahimmanci.
Shikenan mami.
Idan ka ga dama daga wannan zuwan kar ka ƙara zuwa, na san mahaifinka ne baka so ka haɗu da shi baya gidan, ka zo mu gama abin da za mu gama sai ka tafi.
To.
Waye ya miki? Waye? Ba ki faɗa ba. Faɗi, faɗi. Wane ne? Faɗi. Waye? Waye? Ba ki faɗi, faɗi. Faɗi. Waye? Waye? Faɗi. Faɗi. Na ce ki faɗa.
Ne zan gaya miki.
Ba ki faɗa ba.
Dama rannan ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan yaro ya cuce mu. Ya cuce ni wallahi. Ina ganin sibi sibi a gidan nan kamar za a bashi hannu ba zai ciza ba, ashe shege shi ne shegen. Wallahi na ɗauka magaji ne. Na ahe ba ruwan magaji, ina ta zargin sa. Amma har da ke.
Tsotsayi ne.
Tsautsai, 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 kan ki ƙara taimun tsautsai yan wanka miki mari. Har da ke munafuka. Ni ba zan miki baki ba, ba zan tsine miki ba, amma ki bi duniya a hankali wallahi.
Ki haƙuri, tsotsayi ne.
Mu je kar koma kuma kowa kar ya ji. In kika tona min asiri sai ranki ya ɓaci. Allah sarki, wallahi wannan yaro Allah ya min sakayya. Allah ya sa Alhaji ya gane.
Ina gajiya?
Ya gajiya, ya kuke ya gida?
Lafiya kalau. Sannu.
Yawa.
Amin wa alaikum salam. Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Ke Samira, tashi ki ba mu waje za mu yi magana. Hairana, ya mutanen gida?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Ina fatan kin gane wa'innan.
Haba mami, na gane wannan fa Imran ne. Wannan kuma Abubakar ne.
Gaskiya ne.
Kuma na san duka 'ya'yanki ne. Da wanda kika raina da kuma wanda kika haifa. Sai dai mami, ban san dalilin da yasa kika kira ni ba, na ga har da su gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Kamar yadda kika sani duka 'ya'yana ne duka biyu. Kuma duka ɗaya na ɗauke su, ba su da wani bambanci a gare ni. Na san cewa Imrana shine saurayinki wanda kika mana ƙarya a wancan lokacin kika ce mijinki ne. Kuma na san kina son shi sosai, sai dai shi ma Abubakar yana matuƙar ƙaunarki. Wanda kuma idan ya rasa ki zai iya shiga wani yanayi da ba zai iya misaltuwa ba.
Mun samu fahimtar juna da Imran, kuma ya haƙura ya bar wa Abubakar.
Ina son da Allah ka min alƙawari ko da hakan ta sake faruwa ba za ka gudu ka bar ni ba.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku tallace-tallace, yau ma mun kawo muku talla. Tallan Pocket Broker. In har ka kasance kana yin trading, ka san me ake nufi da broker. Kuma a cikin Pocket Broker an ware wani ɓangare mai suna social trading. Mutane da dama sun samu kuɗi da social trading. Kamar yadda nake nuna muku su a cikin screen ɗin wannan bidiyon. Zan nuna muku yadda za ku yi rijista da kuma yadda za ku yi amfani da shi. Za ku yi amfani da Gmail ɗinku, sannan kuma ku saka security, sannan kuma ku yi amfani da promo code ɗin da muka saka muku a jikin bidiyon nan domin mu ga daga inda kuka yi rijista. Sannan kuma bayan ka yi rijista, idan kana so ka yi trading, ba dole sai ka yi depositing ba. Kana iya gayyato mutane sannan ka yi investing da abin da suka yi a kai. Sannan kuma idan kana so ka yi depositing, nan ma akwai ɓangaren da za ka yi wannan depositing ɗin. Kowa ya san depositing nan ne inda ake saka kuɗi. Sannan kuma zan nuna muku yadda ake trading da kuma yadda za ku samu kuɗi a Pocket Broker. To kamar dai haka ne kuke gani, ina nuna muku ne yadda ake samun kuɗi a Pocket Broker harkan trading da kuma mutanen da suka samu kuɗi a Pocket Broker. Da haka ina gayyatan ku kuma da kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari, ku zo wannan harkan domin kuma ku samu kuɗi a cikinsa. Sannan kuma akwai ɓangare na musamman na withdraw. Kowa ya san withdraw nan ne gurin cire kuɗi. Kana iya cire kuɗinka su zo cikin account ɗinka a cikin minti guda. Don haka za ku iya cire kuɗinku ta USD ko kuma ta Bitcoin. Kuma kuɗin direct za su sauka cikin account ɗinku. Ku yi amfani da promo code ɗin da muka saka muku a jikin wannan bidiyon domin yin rijista. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina ƙara gaya muku fa, kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari. Ku zo cikin wannan tafiyar domin a gudu tare a tsira tare da ku.